Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya mai tarin albarka. Waton Maman Basma, wani gagarumin abu ne ke ƙoƙarin faruwa tsakanin ƙasashen NATO da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Rasha. Watan Amurka da ƙasar Bani Yahudu, watan ƙasar Isra'ila, suna ƙoƙarin bin wani mataki ko kuma bin yin amfani da yin wani scenario ko a ce dabaru na yaƙi domin ya sahale musu dama su kassara ƙarfin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙarfin ita ƙasar Rasha. Shi yasa a kwana-kwanan nan kika ga al'amura suna nan tsakanin ƙasar Iraki da Azerbaijan. Watan abin da yasa kike ganin da an yi magana sai ki ji an ce Baku, Baku, Baku shine babban birnin Azerbaijan, tamkar a ce Abuja a Najeriya ko kuma a ce Tehran a ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar NATO ko ƙungiyar NATO suna son su yi amfani da ƙasar Siriya domin kitsa munanan hare-hare ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci a daidai wannan Caspian Sea, saboda dama abin da ya raba ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Rasha ita ce ƙasar Azerbaijan a daidai nan a kudu maso gabas wajajen Caspian Sea ɗin ƙasar Azerbaijan ne. So ƙasar Turkiyya ita kuma tana da boda da Azerbaijan, kuma tana da boda da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Sannan ita ƙasar Turkiyya dama kusan a ce ita ce memba ta biyu mafi ƙarfi a cikin ƙungiyar NATO. Ƙasar Amurka ta baiwa ƙasar Turkiyya gagarumar dama inda ta sahale mata yin amfani da manya-manyan jiragenta ba don komai ba don yiwuwar samun 'yanci na ta samu dama ta iya mamaye sashe na Azerbaijan da kuma Armenia, saboda dama akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Armenia da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ita ma ƙasar Rasha. Sai dai abin da ke faruwa, ita ƙasa wadda ake ce ma ƙasar Georgia tana nan tana ƙoƙarin sahalewa kanta ga ƙungiyar NATO, wadda ita ma tana da boda da ƙasar Rasha. So ana son a yi amfani da wannan kwayin ne ba don komai ba saboda a hari ƙasar Rasha da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci a ta ɓangaren Caspian Sea, wato arewa maso gabas. Suna son su yi amfani da wani, shi yasa yanzu hare-hare ko kuma a ce ƙungiyar NATO da Amurka ana nan ana ta jibge manya-manyan makamai a nan Baku, saboda akwai embassy na ƙasar Amurka a nan Baku. To ana son dama a rabawa ƙasar Jamhuriyar Musulunci hankali ta wannan tataki da suke son su kitsa munanan hare-hare a ta kowane ɓangare. Ana son a hari Jamhuriyar Musulunci a ta fannin Iraki, sannan a ta fannin Azerbaijan da kuma sashe na Turkiyya. To shi yasa ake ganin cewa lallai Shi yasa biyo bayan hakan, saboda fahimtar da jami'ai ko hukumomin ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka lura da babban hatsarin da ke da wannan muradi na ƙasar Amurka, NATO da ƙasar Bani Yahudu, shi yasa shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci Pezeshkian a yau ma ya sauka a nan Baku, babban birnin Azerbaijan. Watan idan Azerbaijan ta sahalewa ƙasar NATO da Amurka da ƙasar Bani Yahudu ƙasarta domin ta yaƙi ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Rasha, to wannan fa ba ƙaramin gagarumin abu ba ne. Shi yasa tun a yanzun nan ƙasar Jamhuriyar Musulunci a wannan ta ɓangaren yasa ta yi shutdown ɗin iya abun ga ta yi closing space ɗinta inda ba wani shige ko fice na jirage, saboda ya ba ta dama domin nazari ko kuma binciken abin da ka kai kaka, saboda Jamhuriyar Musulunci tana da cikakkiyar nazarin cewa ƙasar Bani Yahudu ko Amurka za su iya fakewa da ƙasar Azerbaijan domin kai mata hari. Ƙasar Azerbaijan tana da alaƙa kyakkyawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, kasancewarsu su ma ai akwai Shi'a ne, amma yanzu ga ƙasar Amurka na nan na yaudarar su na nuna za su ba su tsaro da sauya gwamnati da sauransu. So abun yana nan yana tasiri a ƙasar Azerbaijan. So shi yasa kwana-kwanan nan za a je abu da a yi magana a ce Azerbaijan Baku, Azerbaijan Baku. Suna son ne su shiga ƙasar Azerbaijan. Idan suka shiga ƙasar Azerbaijan, zai ba su dama sai su rufe mafita ko mashige makamai da ake biyowa daga Rasha zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ko daga ƙasar Jamhuriyar Musulunci zuwa Rasha, saboda ai akwai Caspian Sea. Wannan mashigar ruwan nan ne Rasha da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ke tafiyar da harƙulla waɗanda suka shafi makamai ko kuma a ce na tattalin arziki da tsaro baki ɗaya. So wannan abun ba ƙaramin abu ba ne, dole ne ƙasar Rasha da ƙasar Jamhuriyar Musulunci su tashi tsaye domin hana yiwuwar wannan al'amari da ƙasashen NATO da ƙasar Bani Yahudu har ma da ita Amurka ke ƙoƙarin samarwa a wannan ƙasar. So Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmai, ya rusa kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum.